بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana lokaci cikin ikonsa da ƙudurarsa da iradarsa. Gashi mun zauna domin ɗora karatunmu a cikin abubuwanmu na addinin Musulunci, musamman abin da ya shahi wannan wata mai albarka, shine watan Ramadan, wanda ya yi daidai da 1 ga wannan wata mai albarka na Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, inda za mu soma akan madda ta menene azumi, mi a tarihin azumi, wanda abin da ake ce ma azumi, Larabawa suna ambata shi as-sawm, azumi kenan, as-sawm, azumi. To shi ga luga in an ce as-sawm ana nuhin al-imsak, wato a kame baki. Ga luga abin da ake nuhi a kame baki. Amma ga shari'a, ga addini, abin nuhi da as-sawmu shar'ance shi ko ana nuhin kame baki daga barin cin abinci, kame baki da barin shan abin sha, kamewa daga barin shawa, amma da niyyar ibada. Bambancin malaman luga da shari'a kenan. Ga luga da an ce as-sawm shikenan ana nufin kamewa, amma babu wata manufa ga kamewar da an kai. Ya kame daga barin cin abinci, ya kame daga barin sa sutura, ya kame da duka al-imsak ne, duka as-sawm kenan. To wannan dai kenan a taƙaice, amma ga ibada ana nuhin niyya yin ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine a ma'ana as-sawm a taƙaice kenan. Assalamu alaikum.